Har yanzu dai muna nan ci gaba akan wayar da kai game da genital herpes ɗin nan. Lallai cuta ce da ta zama ruwan dare, wanda 'yan uwana masu maganin gargajiya saboda rashin bincike kawai suna kiran shi ai sanyi ne, da mutum ya zo ai ina fitar da farin ruwa, ina fitar da kaza, ina jin zafi, kawai sunan shi. A'a, to wannan ba shi bane. Mun yi a baya mun yi bayanin bacterias wanda su UTI, urinary tract infection, ke sabbabawa, wanda strong bacteria ne. Mun yi bayani akan syphilis, yanzu kuma muna magana akan shi wannan herpes, genital herpes ɗin nan. Genital herpes ɗin nan suna da matuƙar tasiri. Kusan wannan yana yin bororo a gaba, ya ringa fitar da ruwa, yana har yana sa kumburi, har dubura yana iya fitowa. Sannan lokacin yin fitsari a dinga jin zafi, sannan ya ringa fitar da warin baki, domin yakan fitowa a baki yadda kaga haka ya ringa yin ƙurzun ƙurzun scrub haka yana fitowa. Yakan iya fitowa ma a cikin ido, duka ba inda herpes, cikin kunne, ka ga ba daɗin gani jikin ɗan adam. To wannan shine ciwon herpes kaɗan daga ciki kenan. Yana da matuƙar naci sosai da sosai. A asibiti an ce ba a warkewa daga shi herpes. Herpes virus kaman bai da magani, sai dai a bada kaman life, cuta ne na har rayuwa, kamar yadda HIV yake, domin fitinannen virus ne. Har yanzu bincike, to ana warkewa. Akwai magani, ana iya samun man kusdun hindi da kuma man habbatu sauda da kuma man darbejiya, a haɗe wayannan man guri ɗaya, za a iya sha kuma za a iya shafawa. Sannan kuma shi kan shi wannan man ana shafa duk inda ya fito, to insha Allahu zai taimaka maka lalle. Sannan kuma kana buƙatar magani akan herpes, genital herpes ɗin nan, mun riga mun tanadar da shi. Genital herpes ɗin nan akwai maganin shi. Duk inda kuke a faɗin duniya za mu iya aika muku magani. A ci gaba da bibiyan mu. Amma ba ciwon sanyi ba ne, bai da alaƙa da sanyi. Sanyi ya yi gabar, shi ya yi yamma, ba su haɗe ba. Amma dai sexual transmission disease ne, cuta ce da ake samunta ta saduwa ko kuma ta sumbatan juna. Shi yasa idan kin je unguwa ki kiyaye ba da yaron ki ko ina. Za a iya, idan ta sumbace shi sosai, za a iya ɗauka, za a iya ɗaukan wasu infection. Ku daina ba da yaran ku kai tsaye ana sa musu harshe ana sumbata kamar yadda wasu suke yi, saboda gudun irin waɗannan cututtuka masu nacin tsiya. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullah.